Najeriya ta shiga jerin ƙasashe 14 da Saudi Arabia ta dakatar da baiwa bizar a kasuwanci. 'Yan siyasa na danganta ziyarar da Atiku ya kai wa Obasanjo a matsayin siyasa. Ɗalibin da ya sassara abokin karatunsa da adda ya shiga hannun 'yan sanda a jihar Nasarawa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, an yi wa dubban mutane gwajin lafiya kyauta a Indonesia don kaucewa mutuwa da wuri. Can kuwa babun wasanni, ɗan wasan Real Madrid Lucas Vazquez ba zai fuskanci Manchester City ba a fafatawar ƙungiyar a gasar Champions League.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Litinin 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam wanda ba shi da bambanci da 11 ga watan Sha'ban na shekarar 1446 hijirar maki Annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran yadda suke. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Najeriya ta shiga jerin ƙasashe 14 da Saudi Arabia ta dakatar da baiwa bizar kasuwanci, ko kuma mu ce multiple entry visa, a wani yunƙuri na daƙile masu shiga ƙasar da sunan kasuwanci, amma kuma su ɓuya don gudanar da ibadar aikin hajji, lamarin da mahukunta ƙasar ke cewa yana haddasa cunkoso sakamakon rashin sanin haƙiƙanin adadin mutanen da suke gudanar da ibadar. Rahotanni sun ce wannan hukuncin tun ya fara aiki a wannan watan na Fabrairu, inda ya shafi ƙasashe irin kamar Najeriya da Algeria da Bangladesh da Masar da Habasha da India da Indonesia da Iraq da Jordan da Morocco da Pakistan da Sudan da Tunisia da kuma Yemen. Rahotanni sun ce Saudiya ta ɗauki wannan matakin ne sakamakon yawaitar mahajjata marasa rijista a kusan dukkanin shekarar aikin hajji, lamarin da ke shafar walwalar da ya kamata da kyautatawa mahajjata dukkan shekara. Ko a bara ma mahukunta Saudiya sun yi barazanar kamewa da kuma tsare al'ummomin waɗannan ƙasashe guda 14 a gidan gyaran hali waɗanda suke shigowa ƙasar ba tare da izinin aikin hajji ba. Ɗan takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, ya gana sirri da tsohon shugaban ƙasa kuma tsohon mai gidansa Chief Olusegun Obasanjo. Obasanjo da Atiku sun yi ganawan ne yayin ziyarar da tawagar Atiku ta kai gidan tsohon shugaban a mahaifarsa da ke jihar Ogun a yankin Yarbawa. A safiyar yau Litinin ɗin ne aka ga Atiku tare da rakiyar ciki har da tsohon gwamnan jihar Rivers Lil Umoke da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da kuma Sanata Abdul Ningi mai wakiltar Bauchi ta tsakiya suka kai ziyarar. Ziyarar tawagar Atiku ke da wuya gidan Obasanjo aka ce shugabannin suka shiga wani ganawan sirri ta labule. Da dama na danganta ziyarar da shimfiɗar shirye-shiryen zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe a faɗin ƙasar nan. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa shugaban ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu. Ana tuhumar Nnamdi Kanu da laifi da dama wanda suka jibinci ta'addanci tun bayan kama shi da kuma dawo da shi nan gida Najeriya tun a Yulin shekarar 2021 da gabata. Tun a wancan lokacin ake ci gaba da tsare jagoran na IPOB, kuma dukkan wani yunƙuri na neman beli ya ci tura. Nyako ta sanar da cewa ta tsame kanta daga shari'a, to sai dai babban alƙalin kotun ya sake mayarwa alƙali takardun shari'a domin ta ci gaba da jan ragamar kasancewarta Nnamdi Kanu bai gabatar da buƙatar ta dakata a rubuce ba. A zaman yau Litinin da aka yi, mai shari'a Binta Nyako ta ce babban alƙalin kotun bai amince da janyewarta daga sauraron ƙarar ba, ta kuma buƙaci masu kare Kanu da su gabatar da buƙatarsa a rubuce matuƙar suna so ta dakata daga jagorantar shari'ar. Wani ɗalibi a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta tarayya da ke jihar Nasarawa ya yi wa abokin karatunsa kisan gilla ta hanyar yi masa gunduwa-gunduwa da wuƙa da kuma gatari. Rahotannin 'yan sanda a jihar Nasarawa ta ce ɗalibin da ya yi kisan gillar ɗan ND2 ne a fannin aikin banki da hada-hadar kuɗaɗe a kwalejin, kuma yana hannunta yanzu haka yana amsa tambayoyi. Ta bayyana cewar ya amsa laifin tare da shaidawa masu bincike cewa ya yi amfani da wuƙa da kuma gatari wajen halaka abokin nasa bayan da suka samu 'yar hatsaniya. 'Yan sanda sun ce an garzaya da shi babban asibitin Nasarawa, inda likitoci suka tabbatar da mutuwar tasa. Kan haka ma dai kwamishinan 'yan sandan jihar Shettima Jawar Muhammad Ya ba da umarnin tsananta bincike kafin daga bisani a gabatar da shi da gaban kuliya. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce zai yi sulhu da 'yan bindiga da ke addabar jihar ne kawai idan har suka yarda za su ajiye makamansu. Hakan na zuwa ne yayin da wani sulhu da aka gudanar a jihar Kaduna wanda ke fama da matsalar 'yan ta'adda irin na Zamfara ya yi tasiri, wanda aka dakatar da kai hare-hare da kashe-kashen mutane wanda ake ganin ya haifar da ɗa mai ido. Batun yin sulhu da 'yan bindiga lamari ne wanda yake haifar da zazzafan muhawara bayan ya shafe sama da shekaru 10 ana fama da ayyukan fashin daji, lamarin da ya sanadiyar rasa dubban rayuka da tarwatsa al'umma da durƙusar da ilimi da fannin kasuwanci. Kafin yanzu gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya buƙaci sauran takwarorinsa da su yi koyi da salon na yin sulhu domin samar da zaman lafiya a jihohinsu su ma. Masu kallon mu, kada ku manta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka da ku labaran wajen Najeriya, daga bisani kuma zan rufe da labaran wasanni. Adadin aurarrakin da ake samu a ƙasar China ya ragu a bara duk da irin ƙoƙarin da hukumomi ke yi na ƙarfafawa mutane yin aure da kuma haihuwa. Adadin ya ragu ne da kusan kashi 5 cikin 100, abin da ba a taɓa gani ba, a cewar ma'aikatar kula da lamuran al'umma. Haka zalika adadin rabuwar aure da aka samu a lokacin ya ƙaru shi ma kaɗan. Tsadar kula da yara da kuma ilimi a ƙasar na daga cikin dalilin da ke janyo hakan, wanda ya kai ga bara gwamnati ta buƙaci makarantu da jami'o'i su bunƙasa nuna mahanga mai kyau kan aure da soyayya da kuma ɗaukar iyali. Adadin yaran da ake haifa a China abu ne da ke damun ƙasar, ganin cewa yawan 'yan ƙasar na raguwa wasu kuma na tsufa, inda a kimanin shekaru 10 masu zuwa ake sa ran samun mutane miliyan 300 da za su yi ritaya kwata-kwata. To har ila yau a labaran wajen Najeriya, an yi wa dubban mutane gwajin lafiya kyauta a ƙasar Indonesia don kaucewa mutuwa da wuri. Za a yi gwajin ga ɗaukacin 'yan Indonesia a ranar murnar bikin haihuwarsu domin cika alkawarin da shugaba Prabowo Subianto ya yi lokacin yaƙin neman zaɓensa. Jarirai da ƙananan yara da kuma tsofaffi na cikin waɗanda za a fara yi wa gwajin. A watan da ya gabata gwamnatin Mr. Prabowo ta fara baiwa miliyoyin yara 'yan makaranta da kuma mata masu ciki abinci kyauta domin rage rashin abinci mai gina jiki da ke shafar yara da kuma ɗaukar ciki a ƙasar baki ɗaya. To madalla, yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta sanar da Clement Turpin a matsayin referee da zai busa wasan da Manchester City da Real Madrid za su fafata a ranar Talata. City mai riƙe da kambun Premier League za ta kara da Real Madrid mai riƙe da kambun Champions League a Etihad a wasan cike gurbin kaiwa zagaye na biyu a gasar zakarun Turai Champions League. A wani labarin kuma, ɗan wasan Real Madrid Lucas Vazquez ba zai fuskanci Manchester City ba a gasar ta Champions League a wasan da za su buga Etihad. A ranar Lahadi ne dai ƙungiyar Spaniya ta sanar da cewa ɗan wasan ya ji rauni, zai kuma jinya da za ta hana shi fuskantar City. Real Madrid ta sanar sakamakon gwajin likitoci na Real Madrid ta sanar cewa sakamakon gwajin likitocin ƙungiyar sun bayyana cewa Lucas Vazquez an same shi ya ji rauni kuma ba zai fafata a gasar ba. To masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin kule ga bitar waɗanda suka yi kanu. Wataƙila idan kuna tare da mu tun da farko kun ji cewa Najeriya ta shiga cikin jerin ƙasashe 14. Saudi Arabia ta dakatar da baiwa bizar kasuwanci. 'Yan siyasa na danganta ziyarar da Atiku ya kai wa Obasanjo a matsayin siyasa. Ɗalibin da ya sassara abokin karatunsa da adda ya shiga hannun 'yan sanda a jihar Nasarawa. Muka tsallaka da ku labaran wajen Najeriya, kun ji cewa an yi wa dubban mutane gwajin lafiya kyauta a Indonesia don kaucewa mutuwa da wuri. Can kuwa babin wasanni kun ji cewar ɗan wasan Real Madrid Lucas Vazquez ba zai fuskanci Manchester City ba a fafatawar gasar Champions League. To za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafi muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku samu a yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Musa Adam Kantine sada da ku. Jaba Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.